Assalamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon namu dai na yau, gashi nan kamar yadda kuke gani dai, ba ma sai na tsaya ina yi muku dogon bayani ba akan wani application na wai validating na NYF. Da farko da Allah muna roƙonka, idan wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing. Sannan ka danna mana liking idan bidiyon ya burge ka. A gurguje, abin da zan jawo hankali a nan shine, shi dai wannan website ɗin har yanzu ba wani cikakken bayani akan na 'yan scam ne suka yi shi. Kuma ba wanda zai maka wani cikakken bayani akan cewar ba na scammers ba ne. Amma dai mafi rinjaye maganar gaskiya shine nan scammers ne, amma dan wai kar mutum ya ji an ce masa wai scammers a hankalinsa ya tashi. Wannan ba wani abin wani tashin hankali ba ne, ba wata matsala da za ta faru in Allah ya yarda, tunda wannan ba wani abin damuwa ba ne gaskiya. In dai mutane kun tsaya kun fahimci yanda ake satar kuɗi a account ɗin mutane, wannan hanyar ba ta sa satan maka kuɗi ta account ba. Saboda abin da zai baka mamaki shine, idan ka rubuta wani suna misali wanda ma baka ma san shi ba gaba ɗaya da komai da komai ma, misali in dai ka ɗan ciccike dai haka ka tura, za ka ga wai abin ya tafi. To ka ga akwai matsala kenan. Okay. To hakan ya nuna akwai matsala kenan, abin ba daidai yake ba. To kun gani? To duk dai kun ga wani shashanci ma na rubuta da waye da waye, amma wai abin ya tafi. To wannan iya wannan dalilin iya shi kaɗai ya tabbatar da cewar wannan website ɗin na bogi ne. Kuma ba wai ana nufin za a damfare ka ta shi ba ne, kawai dai Yahoo boy ne suke yin amfani da wannan damar suke ɗan samun wasu jawabai na hannun mutane. Ma'ana menene jawabai? A ta cikin BVN ɗinka za a iya samun number wayarka da kuma sunan da ke kan account ɗinka. Kawai iya shi ne. To abin da za ka riƙe a ranka shine kar ka sake wani ko wata ka ga an kira ka ta waya, waya ce maka ka turo da wasu lambobi, ga su nan za a turo maka yanzu, wai ka tura. Ba wannan maganar, kar ka yarda da kowa. In dai lambobi ne nan da za a turo ma OTP, kar wani ko wata alaƙa ta sa ta wani wai ka yarda ka tura. Saboda in ka tura shi kenan ka rasa kuɗinka, za a iya ɗebe maka kuɗi ta wannan hanyar. Amma in ban da ta wannan hanyar, ba wani wanda ya isa ya taɓa ma kuɗi ta account ɗinka in dai ba kai da kanka ko kuma kai ka je banki ba ko kuma wani dalili ya shiga tsakaninka da banki hakan ta faru. Don haka sai a kiyaye, Allah ya sa mu dace. Ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka gani.